Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom Kaduna, muryar jama'a, ke gabatar da Inda Ranka. A yayin da wasu ɗalibai ke kokawa kan matakin da hukumar kula da ingancin makarantu a nan Kaduna ta ɗauka na hana gudanar da sign out a makarantu a faɗin jihar, kwa ji yadda wasu ke nuna jin daɗinsu a kan haka. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake zargin wata yarinya ta rasa rayuwarta bayan da kwale-kwale ya kife da su a hanyarsu ta dawowa daga talla da wasu suka tsallake rijiya da baya. Daga can ƙasar Indiya kuwa da ake wa kirari da ga rawa ga waƙa, kwa ji yadda ake zargin wani magidanci da hallaka uwar gidansa ta hanyar daddaɓa mata wuƙa ba adadi a bainan nasi, da a yanzu haka hukumomi suka cika hannu da shi yayin da yake shirin cikawa rigarsa iska. A yau ne masarautar Saudiyya ke cika shekaru 93 da samuwa bayan haɗe wasu masarautu a yankin, kwa ji yadda al'ummar ƙasar ke gudanar da bikin wannan rana. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen rahotanni na nan tafe duk a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Sai ku gyara zama domin jin gundarin shirin tare da ni, Haruna Ibrahim. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Haruna Ibrahim Idris ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Inda Ranka, da masu salon magana kan ce ka sha kallo. Za mu yaye labulen shirin na yau ne da batun dokar nan da hukumar da ke kula da ingancin makarantu a nan Kaduna ta fitar, da ta ce a hir aka ƙara samun ɗalibai na shirya bikin sign out da ake ganin abin ya fara wuce gona da iri. Daidai ɗalibai a nan Kaduna ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu mabambanta dangane da wannan batu. Ɗaliba mai sanin makamar aiki, Zainab Nasir, ta zanta da wasu cikin waɗannan ɗalibai, ga kuma abin da suke faɗi.
Gaskiya wannan abin da aka yi bai kamata ba. Ya kamata ne in ma wani abin ake yi wanda bai yi daidai ba, a ce a gyara ga yanda za a ringa yi, amma bai kamata a ce a hana gaba ɗaya ba. Ni ma ina shirin gama KASU. Kaga ka gama, kai ma sai ka ɗan yi wani abin da zaka san eh ka gama makaranta.
Ai wallahi in gaya miki, na yi matuƙar farin ciki. Kin ga yadda aka yi speech wannan shekarar, kamar gogayya suke so su yi da saukan Qur'ani. Yaron da ya gama primary sai ki ji ana kawo 30,000, har da wani album, har da su menene, an takura ma iyaye ko last time. Ai wallahi ne matuƙar farin ciki.
Eh to, gaskiya yakan zama kaman ya mun wani iri, kaman ma dai ban gama ba dai zan ce, tunda bukukuwan nan suke za ka dan irin aje memories haka da sauransu haka, ka ringa tunawa ai ranan yau ne muka yi kaza, sign out ɗinmu, mun yi biki kaza, mun yi biki kaza, gasuwa na gasuwa na, an ɗauki hoto, an yi biki. Hana wanda bai kamata ba.
Eh wallahi na ji dokan. To ya za ka yi kai bawa? Bayan da bawa zai yi, duk abin da aka sa dole ka yi haƙuri. Shine rayuwar duniya nan, dole ka yi haƙuri. Kuma ɗaliban ne su suka ja wannan abun. Kiga ana shigan banza, ana waye ana waye, to dole sai sa it's not fair gaskiya.
Gaskiya ba zan ɓoye miki ba, wannan doka ta mun daɗi sosai ma kuwa. Ba haramun ba ne ka nuna farin cikin ka abu, amma ta hanyoyin da muka bi shi kwata-kwata bai yi tsari ba, bai dace ba. Makaranta an yi ta ne don tarbiyya, ki ba yaro tarbiyya yanda zai girmama na gaba da shi.
Sai dai yayin da ɗaliban ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu mabambanta, Malam Muhammad Rabi'u Nasir malami ne da ke karantarwa a nan Kaduna, ya kuma ce tun farko gwamnati ce sila da ta bari al'umma suka fara karkata zuwa makarantun kuɗi.
Ni farko ma abin da zan ce shine akwai laifin gwamnati. Laifin gwamnati shine ta gyara makarantunta, ta zuba malamai na ƙwarai, ta lura da harkar ilimi. Domin mafi yawanci dukkan wanda ya zama gwamna ko kwamishina a yanzu ya yi karatu ne a bati a cikin sauƙi ba tare da yana ma biyan kuɗin makaranta ba. Kuma kila ma ya gama makarantar, aiki ma na jiran shi. To amma yanzu misali sai ya zanto Makarantunmu sun lalace, babu malamai, gini ya lalace, kuma ya lalace, dole iyaye suke ɗaukan 'ya'yansu kai makarantun kuɗi kuma ba dan suna so ba. Saboda haka hanyar farko da za ta karya wannan abin da take nema ta karya na a rage bukunkuna da ƙarin kuɗin makaranta shine ta inganta makarantunta, ta ga idan makarantun masu zaman kansu za su samu ɗaliban da za su karanta. Saboda haka in ta inganta, ba wanda zai kai musu ma balantana a yi bukunkuna. Sai abu na biyu, misali ƙara kuɗin makarantar shi ma haka, in gwamnati ta gyara makarantunta kamar a zamanin baya, misali da wani yekuwa da 'yan rufa'i yayi na gyara makarantu da feeding, ciyarwa da ake yi, ai ana ta cire yara daga makarantu masu zaman kansu ana mai da su makarantun gwamnati da kuma ingantattun malamai da aka samu. To amma yanzu lalacewar makarantun yasa iyaye suke kai su makarantu ake juya su yadda suke aka ga dama, kuma ba tare da iyayen suna su ba. Bukunkuna da ake na a yaye yara daga nursery 3 za su primary, daga primary a yaye su za su je secondary, gaskiya wannan ya saba mu hankali.
Malam Muhammad Rabi'u ya kuma gargaɗi malamai da su tabbatar sun sa ido akan amanar da iyaye suka damƙa a hannunsu na 'ya'yansu, kana kuma su ma iyayen su tabbata suna bibiyan yadda 'ya'yansu suke a makaranta.
Matukar irin wa'annan manyan makarantu suna irin wa'annan abubuwa, wannan iyaye ba sani ba, to amma kuma hukumar makaranta ne kamata a ce sun ɗauki mataki. Wani lokaci akan sake ma yara dama ne wai saboda ka kuntata ma yara a canza musu makaranta, a kai su wata makaranta idan makarantun ku akwai dokoki. Ka sani cewa lokacin da ka ƙyale wani yaro yake aikata aikin banza, kai ma zai iya dawowa kanka, kai ma ɗanka ya je wani guri shi ma a ƙyale shi ya aikata abin da yake so, saboda kai ma a lokacin ka ba kai ba. Muddin a lokacin ka tsaya kan iyayen wasu, kai ma idan Allah ya taso da naka yayan, Allah zai tsare su, zai damƙa su a hannun mutane masu amana da za su kula da su. Kuma makaranta ya kamata ta sa ido ran da za a ba yara ko za a yaye su, misali a ce iyayensu sun yi rakiya ko sun zo tare da su, sun anshi certificate ɗinsu ko sun anshi result ɗinsu, misali sun tasa yayansu a gaba sun tafi da su gida, kaga ba za su yi irin wayan abubuwa. Amma sakin yayan kawai aka saka kara, za ka suna abubuwan da bai dace ba, musamman yanzu na social media. Ko da baka je wurin ba, za ka dinga ganin abubuwan da yara suke wanda bai kama da mutunci ba, bai kama da al'adarsu ba, bai kama da addinin su ba, bai kama da zamantakewa ba. Wannan abin ya saba ma hankali, irin murnar da suke yi idan sun gama makaranta. Wani ma garin murna ma a ranar ma ke salwantar da ranshi, salwantar da rayuwar shi. Za ga yara sun zo sun kwanta akan titi suna ihu suna abu nan.
Cikin matakan da hukumar kula da ingancin ilimi a Kaduna ta fitar akwai batun ƙarin kuɗi da ake samu makarantu na yi, da hukumar ta ce ba za ta lamunta ba. Da suke wa ɗaliba Zainab Nasir bayani, wasu daga cikin iyaye mata sun ce tabbas wannan matakai da hukumar ta fitar ya faranta musu, musamman batun ƙarin kuɗi da ake samu.
Kan batu da gwamnatin ta yi shine daidai, saboda ba shi da amfani. Wasu suna ma ɓata tarbiyyar da makaranta ta ba su. Da aka ce ka a ƙara bai da amfani, saboda iyayen suna shan wahala wajen neman kuɗin, kuma duk bayan time haka a ce a ƙara kuɗin makaranta, abin akwai wahala. Wani sanadiyar rashin zuwan shi kenan ba zai ƙara yin makaranta ba, saboda abin ya fi ƙarfin iyayen.
Maganar da suka yi ta yi, mu da muke ba mu da ƙarfi, 'ya'yanmu marayu, in za su yi saukar dama muna cewa ya za mu yi, dole ma su bar saukar, tunda mu ba mu da ƙarfi, ba mu da ƙarfin wannan aikin, tunda mu 'ya'yanmu marayu ne, ba su taso sun tadda ubansu ba.
Wasu dai na ganin cewa wannan doka ya biyo bayan yadda ake ganin wasu cikin ɗaliban na amfani da wannan rana na sign out wajen gudanar da abubuwan da ba shi kenan ba, kana kuma su yaɗa shi ta shafukan sada zumunta. To a yayin da hukumar da ke kula da ingancin ilimi a nan Kaduna ta fitar da wancan doka, daga can ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu kuwa, ƙungiyar musabaƙar Alkur'ani mai girma ta dindindin ce ta gudanar da taron karrama wasu al'umma da ta gudanar da taron a masallacin Ɗan Fodiyo da ke unguwar Sunusi a nan cikin garin Kaduna. Malam Muhammad Abubakar El Wazir shine shugaban kwamitin, ya kuma yi mana ƙarin haske kan wannan taro.
Wannan taro na yau mun taru ne don gabatar da rufe musabaka Alkur'ani mai girma wacce muka gabatar a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, domin an yi musabaka na gundumomi, mun yi gunduman Tudun Wada, Anguwan Sunusi, Makera. Alhamdulillah, bayan an gama su yanzu aka haɗu aka yi na ƙaramar hukuma, wanda su ne za su wakilci ƙaramar hukuma a musabaka ta jiha. To shi za muka gayyato shugabanninmu da iyaye da jagorori domin su shaida irin aikin da aka yi da kuma inda za mu nufa insha Allah. Fatan mu Allah subhanahu ta'ala ya ba mu nasara kamar yadda muke samun nasarori a baya. Muna ma Allah godiya kuma muna roƙo Allah ya shiga cikin al'amuranmu.
Malam Abubakar Muhammad da ke wakiltan kakakin majalisar dokokin jihar Kaduna, Honorable Yusuf Ɗahir Liman, da yake ƙarin haske, ya buƙaci ɗalibai da su tabbatar sun yi amfani da abin da suka karanta, kana kuma su zamo masu yin biyayya ga iyayensu a kowane lokaci.
Mai girma Speaker, Right Honorable Dahiru Liman, ya turo mu a wannan taro na Alkur'ani. Duk abin da ya shafi Ƙur'ani baya cikin abin wasa gare shi. Ku sani, in ji Honorable Speaker, ya ce a gaya muku cewa Ƙur'anin nan ku riƙe shi da kyau, ku zama masu biyayya ga iyayenku. Malamai a karantar da yara, a nuna musu ƙarfi da muhimmanci na iyaye, saboda karatu yana yawa sannan biyayya ga iyaye yana sauka, to ba za a samu albarka. Sai an haɗa biyu, an yi karatu, an san ma'anan shi, sannan an yi ma iyaye biyayya. Sannan ya ce a gaya muku shi shaida ne kan abin da biyayya ga iyaye yake yi. Daga cikin ɗaukakan shi, daga cikin abin da Allah ya bashi, to biyayya ga iyaye yana ciki. Don haka duk wanda yake son duniya, biyayya ga iyaye; wanda yake son lahira, biyayya ga iyaye. Allah ya taimake mu. Sannan roƙon da Honorable Speaker yake da shi shine yana roƙo da ku yara da ainihin malamai a yi ma mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, addu'a. An samu zaman lafiya, muna roƙon Allah ƙara wanzar da zaman lafiya.
Su ma wasu daga cikin waɗanda aka karrama yayin wannan taro sun bayyana farin cikinsu tare da fatan alkhairi ga wannan kwamiti.
Sunana Ahmad Muhammad Abubakar. Fatana shine Allah ya sa wannan karrama da suka yi ba shine ƙarshen karrama mu ba, ya zan mabuɗi ne na karrama mu tashin alkiyama. Don hakika na ji daɗi ƙwarai da wannan award da suka bayar. Muna fatar kuma Allah ya ƙara wa kwamiti na wannan musabaka tamu jagora.
Suna Muntaka Ahmad Hamza. Ƙur'ani, kamar yadda muka sani, littafi ne wanda yake dukkan musulmi yana girmama Alƙur'ani mai girma, kuma yana jin cewa ya kamata a ce shi ma ya ba da gudunmuwan shi domin wannan littafi da Allah Subhanahu Ta'ala ya saukar mana.
To wannan kenan. Daga can ƙasar Indiya kuwa da ake wa kirari da ga rawa ga waƙa, wani magidanci ne ake zargi da daddaɓa wa matarsa 'yar kimanin shekaru 32 wuƙa a bainar nasi a yankin Bengaluru da ke ƙasar da a yanzu haka jami'an tsaro suka cika hannu da shi. Ɗaliba mai sanin makamar aiki, Farida Jibril, na ɗauke da cikakken wannan labari.
Matar dai mai shekara 32 a duniya, mijinta ya hallaka ta har lahira a gaban 'yarsu 'yar shekara 12 a duniya a yankin Bengaluru na ƙasar Indiya da safiyar ranar Litinin. Matar mai suna Rekha ta samu raunuka har 11 yayin da mijinta yake ƙoƙarin kashe ta, wanda hakan ya sa maƙwabtan suka garzaya da ita asibiti. Sai dai zuwan su ke da wuya asibitin, likita yake tabbatar musu da mutuwar tata tun kafin su zo. Jami'an 'yan sanda sun ce Rekha ta auri mijin nata ne mai suna Lohitashwa watanni 3 da suka gabata bayan rabuwar da suka yi a baya. Binciken farko ya tabbatar da cewa ma'auratan sun sha yin faɗa a baya, yayin da wasu shaidun gani da ido suka tabbatar wa majiyar Inda Ranka kaɗuwar wannan kisa. Mijin nata dai ya ci gaba da saranta ba ji ba gani yayin da 'yarsu take ƙoƙarin neman taimakon jama'a. Mutanen da ke yankin sun ce mijin matar ya yi ƙoƙarin guduwa, sai dai sun kama shi inda suka miƙa shi ga hannun 'yan sanda. Ko da yake wata majiyar ta ce ya miƙa kansa ne bayan ya aikata kisan. Yanzu haka dai jami'an 'yan sanda sun ce suna ci gaba da duba kyamarorin tsaro na yankin da kuma samun bayani daga shaidun gani da ido don miƙa shi ga kotu.
Dama dai masu iya magana kan ce, son zuciya ɓacinta. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke sauraro da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio Kaduna, muryar jama'a, da ke yaɗa shirye-shiryenta a kan mita 92.9 a zangon FM. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashin kasuwanci ƙarƙashin jagorancin Umar Usman don jin abin da suke ɗauke mana da shi.
Makarantar Jammaja English Academy a yanzu haka tana ɗaukar sabbin ɗalibai a reshen ta da ke nan garin Kaduna. Ana gabatar da darussa a ranakun Asabar da Lahadi. Akwai level 1, level 2, level 3 da kuma level 4. Malam Kabiru Musa Jammaje zai kasance ɗaya daga cikin malaman da za su koyar da 'yan level 4 ɗin. Za a yi wa mutum 'yan tambayoyi kafin sanin ajin da ya dace da shi. Wannan dama ce ga ɗalibai maza da mata, ma'aikata, 'yan siyasa da ma 'yan kasuwa. Ana ba da satifiket idan an kammala. Masu sha'awar shiga makarantar Jammaje English Class su hanzarta zuwa sayan fom. Muna buɗe ofishinmu kullum.
Kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Za a same mu a number 1 Dan Musa Road by Oriya Kwata, kusa da tsohuwar Scala Sinima a cikin garin Kaduna. Yana da kyau a sani idan fom ya ƙare sai bayan wata 3 za a sake ɗauka. Don ƙarin bayani a kira 08033188498, wato 08033188498. Sai kun zo.
To barkanmu da dawowa. Shirin zai ɗora ne da batun yadda wani kwale-kwale da ke ɗauke da wasu 'yan mata kimanin su 12 da a yanzu haka ake zargin ɗaya cikinsu ta riga mu gidan gaskiya, waɗanda 'yan asalin garin Godar Ɗan Zaria ne da ke Kura, yayin da suke hanyarsu ta dawowa daga sana'ar sai da shinkafa. Firdausi ɗaya ce cikin waɗanda suka tsallake rijiya da baya, ba kuma ita kaɗai ba, ta yi nasarar ceto wasu daga cikin 'yan matan waɗanda ba su iya ninƙaya ba, kamar yadda ta bayyana wa filin Inda Ranka.
Mun je ne wani gari Kwankwaso, mun kai shinkafa. Wannan abu da ya faru, muna cikin komi ya faru. Bayan mun je cikin komi za mu kafin mu sauka. Mun je tsakiyar komi, komi ya fara yawo da mu a ciki. Haka dai Allah ya sa muka kusa fita daga komi. Daga nan komin ya kifa. Da Allah ya sa da rabon mu fito, mun fito daga cikin komin. Da ƙyar dai wasu sun iya ninkaya, wasu ba su iya ba, amma waɗanda ba su iya ba mun samu ƙwarin gwiwar ciro su, waɗanda suka iya ninkaya a cikin mu kenan. Amma a yanzu wata haka ƴar uwan mu a ciki wacce ake kira da Hajara Inusa, ita Allah ya sa bata sami fitowa ba, ita yanzu tana can ana neman ta. Mai kuma ma yayi inda zai yi wajen ganin ya fito da wannan yarinya, bata fito ba, ya dai wacce damun guda biyu ne a cikin su, wanda da kyar mu mun fara kuka cewa ma mutum biyu ne suka ta fito, ɗaya Allah ya sa sun fito da ita daga ciki, ita wancan ɗaya ce dai ba su fito da ita ba.
Malam Hussaini Bawa ɗaya ne cikin makusantan yarinyar da ake kyautata zaton cewa ta riga mu gidan gaskiya a halin yanzu, ko da yake har kawo yanzu ba a ga gawarta ba. Ya kuma bayyana yarinyar mai suna Hajara a matsayin 'ya mai jin maganar iyayenta tare da yi mata fatan rahama.
Mun shiga tayin hankali, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinyar nan sunan ta Hajara Inusa, Allah ya mata rahama. Kuma yarinya ce mai tarbiyya, wallahi mai kyakkyawan halaye, dan kaddara ce ta kwahe ta, ba ta niyyar tafiya ba. Allah ya kawo, tunda an Allah ya alƙawarin cewar mutum ga sanadinsa ba kai saka tsallakar da shi ba. Ko da suka je suka dawo akan haka ma, ita ce farkon wacce ta firgita akan abu. An zo dab ba ƙaraso ba, Allah ne ya nuna mata ta zo gefe, ya aka yi wani abu ta gani kawai ta tsalle. Sanadin tsallan nan komai ya nutse. To da ita da wata ƙawata ta riƙe ta haka, wallahi ta ɗago su, ita kuma yanan ta Allah ya salbula da ita koma ƙasa. Duk sauran Allah ya fitar da su cikin ƙoshin lafiya suke. Allah ya mata rahama.
Alhaji Kabiru Salisu shi ne dagacin garin Butalawa, ya kuma ce wannan shi ne karon farko da suka fara ganin irin wannan ibtila'i a wannan gari nasu, da yake fatan Allah ya baiwa iyayen wannan yarinya dangana.
Gaskiya ne, yara 12 kwamiya sun dawo daga Kwankwaso, amma ɗaya daga ciki Allah ya mutu rasuwa, wanda har yanzu ba a gawa ta ba. Har kamar yadda ka sani, na sanar da mai girman hakimi, wanda shi kuma yanzu rubuta kawai zan na riga na sanar masa. Ya mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu dai tun da muke ba mu taɓa ganin irin wannan a nan ƙasar ba, amma dai a ce wancan ya nan, a ce wannan maƙotanmu, amma mu dai a nan ba a taɓa samun irin wannan ba. Sai dai muna ƙara addu'a Allah ya ji kan wannan yarinya, Allah ya gafarta mata, iyayenta kuma Allah ya ba su haƙuri, juriya da dauriya na rabuwa da ita.
Allah ya kyauta ya kuma gafarta wa waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. To a yayin da wayancan suka riga mu gidan gaskiya, idan shirin ya dawo nan Kaduna, daga can ƙaramar hukumar Igabi, gidauniyar nan ce ta Alhaji Nura Ismail Gwaska da ta saba kai ɗauki asibitoci bayan duba marasa lafiya da kuma tallafawa masu ƙaramin ƙarfi. Sai dai a wannan karan gidauniyar ta haɗa da kai wa iyayen al'umma ziyara da ta ziyarci Birnin Yero, Kwarau, Jaji, Zangon Aya, inda shugaban gidauniyar Alhaji Nura Ismail Gwaska yawa wakilin Inda Ranka ƙarin haske dangane da wannan ziyara.
Mun ziyarci asibitin Birnin Yero, mun gaida marasa lafiya kuma mun ji ƙorafinsu, kuma a take mun ɗau nauyin ɗaya daga ciki mun ƙaddamar da shi kamun bar wannan wuri. Na biyu kuma musu alƙawari za mu turo musu don ci gaba da wannan. Daga nan mun zo fadar sarkin Birnin Yero, daga nan muka wuce Jaji, can ma muka je muka ziyarci asibiti, muka ga yana da marasa lafiya. Duk asibitin da muka ziyarta muna ƙoƙarin mu ga mun yi wani abu a asibitin wanda al'umma za su amfana da shi. Marasa lafiya mun ba su tallafi na sayan magunguna. Kuma daga nan muka wuce fada, shi ma muka gaida sarkin Jaji. Daga nan sai muka wuce Zangon Aya, can ma mun je mun ziyarci asibitin su, kuma su ma mun gana da marasa lafiya, mun ba su irin gudunmawar da za mu ba su. Daga nan asibitin sai muka wuce gidan sarki, muka gaishe shi, muka nemi sa albarkashi. Za mu yi ƙoƙari da iya abin da Allah ya hore mana mu ci gaba da ziyartar ku, ko muna duba muna yin iya bakin gwargwadon abin da Allah ya hore. Kullum haka nake kwana, haka nake tashi don shiga in duba al'ummanmu wani irin hali suke. Da gwamnati na iya bakin ƙoƙarinta, mu ma wani irin za mu shigo mu ba da namu gudunmawa. To shi yasa yau muka zo nan muka duba, mun koma za mu zauna mu shawara mu ga me ya dace mu ma wannan asibiti don su ci gaba da tunawa da mu.
Su ma shugabannin asibitocin da gidauniyar ta ziyarta sun nuna godiyarsu ga shugaban gidauniyar, wanda bayan ziyara da tallafawa masu ƙaramin ƙarfi da ke kwance a asibitin, ya kuma ƙara wa asibitocin kayan aiki.
Sunana Bako Danjuma, ni ne in charge OIC kenan na PSC Zangon Aya. Alhamdulillahi, mun daɗe muna jin labarin Yallaɓai, kuma muna jin gudunmuwa da sauran abubuwa da yake a wurare. Ashe ikon Allah, Zangon Aya tana na a zuciyarsa. Ba mu taɓa samun wani mutum wanda ya zo hakan nan kawai bai san kowa ba ya zo ya taimaka wa marasa lafiya gado gado, kowane mara lafiya, kowane irin condition gare shi ba irin wannan. Saboda haka muna masa godiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Gaskiya muna da matsalar referral ambulance, lalura ne wacce take tasowa da daddare. Sannan na biyu, muna da lab ɗinmu, wanda lab ɗin nan akwai equipment da yawa wanda ba mu da su, especially kamar genotype machine. To muna da bukatan wannan. Sannan akwai abubuwa na gwaje-gwaje irin su sphygmomanometer da sauran su stethoscope da thermometer da sauran abubuwa dai da yawa. Su Yallaɓai kamar yadda ya saba yi, in an samu dama ya taimaka mana, za mu yi farin ciki, kuma wata abace wacce ba za mu taɓa manta da ita ba har duniya ta naɗe.
Sunana Hajara Ibrahim. Ni ce in charge ɗin wannan asibitin na Birnin Yero. Mun ji daɗi sosai, muna kuma maka barka da zuwa, kuma taimakon da kake yi, ya Allah Ubangiji ya san kana yi. Allah Ubangiji ya ɗaura a mizani. Allah kuma ya ba da sa'an dukkan abin da aka sa a gaba. Mun gode, mun gode sosai.
A hannu guda kuwa, wasu daga cikin marasa lafiyan da aka tallafa wa ne ta hanyar ba su kuɗaɗen sayen magani a waɗannan asibitoci ke nuna jin daɗinsu tare da fatan alkhairi ga shugaban wannan gidauniya.
To mun ji daɗi, mun ji daɗi, kuma Allah ya ƙara albarka. In ana samun irin haka, wani masu ƙaramin ƙarfi ba sa wani abun ba zai tagarda ba, wani bai da abin da zai zo asibitin.
Na ji daɗi sosai, na gode. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙaro buɗi.
Wallahi na ji daɗi, mun gode, Allah ƙara arziki, Allah ƙara buɗi, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya.
Abin da yake nima na alkhairi Allah ya bashi.
Na gode, na gode, Allah saka da alheri.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Daga ƙarshe, wakilin Inda Ranka ya kuma kawo mana irin jinjinawar da iyayen ƙasa na waɗannan yankuna ke yi ga wannan ɗan tahaliki Alhaji Nura Ismail Gwaska.
Alai Tijjani Mansur Balan Kwarau, Sardaunan Birnin Yero, babban sakataren sarkin Birnin Yero Tasha. Tsakani da Allah na daɗe ina jin sunanka a bakin mutane fuska da fuska, amma Allah bai yi mun tozali da kai ba sai yanzu. Muna da labarin abubuwan alkhairi da kake da dukiyanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya share mu wani hawaye, Allah zai share mishi. Wallahi wallahi Allah ba zai baka haka ba. Allah zai taimake ka.
Sunana Alhaji Adamu Sale Sarkin Jaji. Ina ma shugaban tafiya barka da zuwa, kuma su da yake Allah ɗora musu lalurar rashin lafiya, Allah kuma ya kawo wanda zai taimaka. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya masa bukatuwansa.
Allah muke roƙo ya yawaita ire-iren wannan bawan Allah a cikin al'umma. Yanzu kuma sai masarautar Saudiyya da ke bikin ranar ƙasar da al'ummar ƙasar ke bayyana farin cikinsu ta hanyar shirya bukukuwa tare da raye-rayen gargajiya da waƙe-waƙe da ke nuna tsantsar al'adarsu. Ɗaliba mai sanin makamar aiki, Aisha Mahmud Jada na ɗauke da cikakken labarin.
Ranar 23 ga watan Satumba 1932 ce aka kafa ginshiƙin ƙasar Saudiyya ta zamani, lokacin da Sarki Abdulaziz Ibn Saud ya haɗa masarautun Najd da Hejaz ƙarƙashin suna ɗaya da aka samar da Masarautar Saudiyya. Wannan mataki ya buɗe sabon babi a tarihin sarautar ƙasar, kuma ya tabbatar da shugabancinsa a matsayin sarki na farko. A baya, Hejaz ta kasance ƙarƙashin masarautar Hashimiyya da Hussein bin Ali ya kafa a 1916 bayan ya yi tawaye da daular Usmaniyya a lokacin Yaƙin Duniya na Farko. Amma masarautar ba ta buɗe ba, domin a 1924 ne sojojin Najd ƙarƙashin Gidan Saud suka mamaye yankin. Bayan shekara guda kacal, Saudawa suka karɓi cikakken iko a kan Hejaz, wanda hakan ya ba su damar haɗa shi da Najd a shekarar 1926. Daga bisani a shekarar 1932 aka sanar da su a matsayin ƙasa ɗaya, abin da duniya ta sani da suna Masarautar Saudiyya a yanzu.
Dama dai masu iya magana kan ce kowa ya bar gida to fa gida ya bar shi. A gai da 'yar mutan Adamawa. Duka-duka kuma da haka shirin Inda Ranka na wannan rana ya zo ƙarshe. A madadin abokan aiki da suka taimaka wajen ganin shirin ya zo gare ku, Babangida Aliyu Abdullahi shine shugaban sashen al'amuran yau da kullum. Duk a madadinsu, naku Haruna Ibrahim Idris da na shirya kuma na gabatar nake cewa mu zama lafiya.